Lafiyarmu na wannan makon zai yi hangen nesa ne don duba makomar tsarin kiwon lafiya a nan gaba da kuma tasirin ƙirƙirarriyar basirar AI a fannin kiwon lafiya. Za mu yi nazari akan wata sabuwar hanyar warkar da marasa lafiya ta hanyar sauya fasalin ƙwayoyin halittarsu, abin da zai iya kawo babban sauyi wajen warkar da masu sikila ko amosanin jini. Sannan a ƙarshe, ko ƙirƙirar basirar AI za ta iya maye gurbin mutane a likitanci? Mun leƙa Sweden inda ake gwajin aiki da basirar wajen warkar da sankarar mama. Waɗannan na daga cikin rahotannin da za mu kawo muku a cikin shirin lafiyarmu na wannan makon. Muna muku lale marhaban da sake kasancewa tare da mu a cikin shirin lafiyarmu. Sunana Aisha Mu'azu. Kama daga ingantattun na'urorin zamani zuwa manyan nasarori a fannin binciken lafiya, sauye-sauyen na'urar zamani suna tasirantuwa akan yadda ake kula da mara lafiya. Sannan ya yiwu waɗannan sauye-sauyen su tafi da akalar yadda za a riƙa ba da kulawar lafiya nan gaba. Masu sa ido dai sun ce fatar da ake yi wa makomar tsarin kula da lafiya nan gaba zai kawo sauyi matuƙa. Ana daɗa rungumar amfani da basirar AI a ɓangaren gano cututtuka da kuma tasirin maganin cututtukan, kama daga gano cututtuka da wuri zuwa yin tiyata da taimakon mutum-mutumi wato robotic assisted surgeries. Tsarin maganin cututtuka ta hanyar amfani da ƙwayoyin halittun ɗan adam wato DNA wajen samar da maganin da zai dace da yanayin jiki tare da la'akari da irin cutar da ake fama da ita, yana daɗa samun karɓuwa a 'yan shekarun bayan nan, a cewar ƙwararru a asibitin Jami'ar Utah. Za mu fara daga nan Amurka, inda mahukunta suka sahalewa wasu magungunan cutar amosanin jini wato sickle cell guda biyu, wanda ake amfani da tsarin sauya fasalin ƙwayoyin halittar masu fama da cutar. Hukumar da ke kula da al'amuran ingancin abinci da magunguna ta ƙasar ta ce ana iya amfani da maganin da ake amfani da shi lokaci guda wa majinyata masu shekaru 12 zuwa sama waɗanda cutar tasu ta yi tsanani.
An amince da maganin ƙwayoyin cutar guda biyu na cutar sikila a Amurka, inda kimanin mutane 100,000 ke ɗauke da cutar, kuma kusan kashi 5 daga cikinsu suna da tsanani. Cutar sikila ta fi yawa tsakanin baƙar fata, kuma jariri ɗaya cikin jarirai 365 baƙaƙen fata ana haifarsu da cutar a Amurka. Masana kimiyya sun yi imanin mutanen da ke ɗauke da sikila tana taimaka musu wajen kare su da kamuwa da cutar zazzaɓin cizon sauro. Don haka cutar ta fi faruwa a yankuna masu yawan sauro kamar Afirka, ko kuma a cikin mutanen da kakanninsu suka rayu a waɗannan wurare.
I think this announcement of the approval of gene therapy for a number of patients.
Ina tsammanin wannan sanarwa ta amincewa da maganin sikila na iya canza rayuwa ga yawancin marasa lafiya.
Many patients lack the availability to do a stem cell transplant.
Yawancin marasa lafiya ba su da damar yin dashen tantanin halitta. Don haka ga marasa lafiyan, sau da yawa hakan na nufin rayuwa da ke cike da matsaloli masu yawa har da yawan kwanciya a asibiti, kuma wannan magani na iya ba da dama don kawar da matsalolin.
And so for those patients, it often means a life filled with pain and with repeated hospitalizations and lots of complications. And this potentially offers a chance to alleviate those.
Cutar tana shafar hanyar da iskar oxygen ke shiga cikin jinin mutum, kuma sauye-sauyen ƙwayoyin halitta sukan haifar da toshewar kwararar jini, yana haifar da raɗaɗi mai zafi da lalata gaɓoɓi da kuma bugun jini da sauran matsaloli.
I know for someone like myself who goes through red cell exchanges once every 7 to 8 weeks, this one time kind of care, I think, is very, very, very much so needed.
Na san wasu mutane kamar ni wanda ke zuwa ana cire musu ƙwayoyin halitta mara kyau sau ɗaya a kowane mako 7 zuwa 8. Wannan magani da ake sau ɗaya ina tsammanin abu ne da ake buƙata sosai.
It, again, for someone like me, cuts down having to go to the hospital every month and to doing this treatment and then just getting regularly checked by my doctor.
Kuma ga mutum kamar ni zai rage min zuwa asibiti a kowane wata don yin wannan magani da ganin likita ya duba lafiyata.
So I think it's something that's for the sickle cell community.
Don haka, ina tsammanin abu ne da ake buƙata da gaske ga al'umma da ke fama da sikila. Kulawar da ake amfani da su a yanzu ga masu cutar sun haɗa da ba da magunguna da ƙarin jini. Maganin dindindin da ake da shi kaɗai shi ne dashen ƙasusuwa, wanda dole ne su fito daga wanda ba shi da cutar, kuma akwai haɗarin ba lalle ba ne su yi aiki.
I think this is a giant leap forward in gene therapy for treatment of chronic diseases.
Ina tsammanin wannan babban ci gaba ne na ilimin 'ya'yan halitta na jini don maganin cututtuka na yau da kullum.
And so this is the first step forward. And I think in the future, we're going to see a lot more diseases that are able to be treated with gene therapy.
Don haka wannan shine mataki na farko na ci gaba, kuma ina ganin nan gaba za mu ga wasu cututtuka masu yawa da za a iya magance su Ta hanyar maganin ƙwayoyin halitta.
Farfesa Muktar Gadanya ƙwararre ne a fannin lafiyar al'umma a tsangayar lafiyar al'umma ta Jami'ar Bayero da ke Kano a Najeriya. Ya yi bayani akan yadda fasahar AI za ta yi tasiri a Najeriya da ma nahiyar Afirka baki ɗaya.
Wannan yana da tasiri da yake gudana da kuma ake hangowa ga kiwon lafiya. A yanzu akwai manhaja na shi artificial intelligence da aka gano, wanda aka koyarwa karanta kamar hoto x-ray ko karanta computed tomography scan. Shi wannan x-ray ne amma wanda ya fi fitowa wanda aka yi da kwamfuta. An gano cewa manhajan artificial intelligence tana ma iya gano cuta a cikinsa fiye da likitan da bai daɗe yana aiki ba. Saboda ita wannan manhajan an tura mata bayanai miliyoyi, shi kuma likita kafin ya iya ma gano bayanai miliyoyi sai ya yi aiki shekaru da yawa. Kuma likita mutum ne, akwai gajiya, akwai mantuwa. To akwai irin karanta x-ray nan, wasu manhajojin na artificial intelligence suna yi fiye da ma ɗan adam da yake da ƙwarewa akan karanta x-ray. Banda wannan kuma, wannan manhajan tana da dabara fiye da ɗan adam wajen iya gane canji ƙanana. Yanzu kamar yau ga matakin da kake, an ɗaɗɗauki gwaje-gwaje a tare da kai. To in gobe aka ƙara ɗauka, komai ƙanƙantar canji da tasirinsa ga lafiya, wannan manhajan tana ganewa, wanda ba ko da yaushe ba ne kuma ba kowane ɗan adam ko masanin lafiya ba ne zai iya haka. Sai kuma ita manhajan tana da wani ƙwarewa na iya duba bayanai, ɗimbin bayanai, miliyoyi, biliyoyi ma daga mutane da yawa, wanda za ta iya saurin gane cewa in annoba ta tunkaro. Yanzu misali aka ɗau duka bayanan lafiya da suke a Kano ko a Najeriya ko a Afirka, aka zo ana sa su a wani manhajan na artificial intelligence, in akwai wata annoba da take karatowa za ta iya gargaɗi ta ce kai, wannan canje-canjen da nake gani ko yanayin da nake gani akwai yiwuwan afkuwar cuta kaza. To ɗan adam zai iya wannan, amma akwai abubuwan da za su iya gagaran mutum, saboda kowa akwai iyakar bayanan da zai iya ɗauka. Akwai randa za a tashi ko ba lafiya ko da ayyuka sun sha kai. To shi wannan manhajan tana da wannan amfanin, tana da wannan kamar fifiko akan yanda ɗan adam yake tunani. Duk da haka akwai abubuwa da nan gaba kaɗan zan bayani akan yanda za a inganta shi. Banda wannan kuma, in aka ɗauka misali aka ɗau jini aka sa a gilashi, aka sa a madubi na asibiti, don aka haɗa da wannan manhajar, wani sa'in ana iya tantance cuta fiye da kawai ɗan adam ne ya leƙa. Sai kuma akwai wani bincike da ƙungiyoyin duniya suke na yanda za a inganta scan da mata suke yi ya zama ba kuskure kwata-kwata a ciki. Ɗan adam zai yi a ce kaso 95% daidai ne, to shi wannan manhajan ana ganin za ta iya inganta ma kyawun scan ɗin ya zama kusan duka ko kuma aƙalla 99% ya zama babu kuskure a ciki. To amma duk da haka akwai wani hanzari ba gudu ba, wannan sabuwar fasaha ce. Akwai tsoron da ake cewa akasarin bayanan da ake koya wa wannan fasahar ba daga sashenmu na Afirka. Za ka iya samun asibitocinmu da yawa da gurin ba da magunguna, bayanan lafiya ba a sa shi a kwamfuta. Irin wannan bayanan ita kwamfutan da take koya akan bayanan da ake zuba mata, wannan bayanan bai isa gare ta ba kenan. To ƙwarewarta ya fi ga inda suke da sa wannan bayanan a kwamfuta. Amma yanzu akasarin asibitoci a Najeriya kusan fiye da 99% ba ma sa bayanansu a kan kwamfuta. So tsoron da ake cewa ƙwarewan manhajan zai fi ƙwarewa ne akan bayanai da ba namu ba, amma ana himmatuwa ana yin hoɓɓasa akan a ƙara mai bayanai daga Afirka, daga ƙasashe masu tasowa.
Ƙirƙirarriyar basirar AI tana sauya yadda ake maganin cututtuka. Tambayar ita ce ko wannan fasahar za ta maye gurbin mutane likitoci? Bari mu leƙa ƙasar Sweden inda aka fara gwajin amfani da basirar ta AI wajen ɗaukan hoto don gano cutar kansar mama da zimmar inganta gano cutar da kuma rage ayyukan da masu ɗaukan hoto ke yi don gano cutar.
Sai dai masu bincike sun ce sakamakon farko da ya biyo bayan binciken da aka kammala a watan Agustan 2023 ya nuna cewa ba a kai matakin da na'urar za ta maye gurbin mutanen da ke ɗaukan hoto don gano cutar ba tukunna.
Jami'ar Lund ta ce kusan mata miliyan 1 ne suke zuwa gwajin kansar mama a duk shekara a Sweden. Likitocin da suka kware a ɓangaren guda biyu ne suke yin bitar hotunan gwajin da aka ɗauka don tabbatar da cewa babu wata ƙwayar cuta da ke tattare da mutum. Masu bincike a nan kudancin Sweden suna tantance tasirin ƙirƙirarriyar basirar AI wajen tantance hotunan. Wannan ne gwaji na farko da aka yi na tantancewa tsakanin hanyoyin gano cutar guda biyu.
So first we read the screening examination without AI, and then we use our advantages would be that are that we can see the whole image, we can compare with priors, we see the clinical context, and we do what you usually do.
Da farko mun yi gwajin ba tare da sabuwar basirar AI ba. Fa'idar a nan ita ce saboda muna iya ganin gaba ɗaya hoton. Za mu iya kwatantawa da waɗanda suka gabata.
And then when we're ready, we put on the AI tool, and then we can see the markings in the image.
Muna ganin shi ta fannin kimiyyar kiwon lafiya kamar yadda muka saba yi. Sannan sai mu sanya shi a sabuwar na'urar fasaha ta AI.
So here it shows the regional mark, and it gives a score.
Fasahar tana iya sawa mu ga alamun a cikin hoton.
Yeah.
An wallafa sakamakon binciken a cikin mujallar kiwon lafiya ta Lancet Oncology a farkon wannan watan, amma ana ci gaba da gudanar da bincike. A cikin gwajin, wanda ya haɗa da mata sama da 80,000, masu bincike sun yi amfani da ƙirƙirarriyar basirar AI don gano waɗanda suke cikin babban haɗari na cutar kansar mama.
Here, also mark some.
Likitoci sun yi amfani da fasahar AI a matsayin wani nau'in tallafin ganowa wanda ya bayyana abubuwan da ba a san su ba don ƙarin bincike a kai.
So here AI has marked a small finding in the image, and it forces us to check this.
Saboda haka ƙirƙirarriyar basirar AI tana gano ƙananan alamu a binciken hoton, kuma tana tilasta mana mu ƙara yin binciken.
And when we take off the CAD mark, we can see here that it's a small spiculations here.
Idan muka cire abin gwajin, za mu iya gani.
So this is the recall, and we did a 3D mammography, and then it emphasizes this spiculated tumor here.
Wannan shi ne abin da muke tunawa, kuma mun yi gwajin kansar mama da fasahar 3D. Hakan kuma ya tabbatar mana ƙwayar cutar da muke tunani akwai.
After we read the screening exam, we put on the AI, so we just press on a button here, and then you can see here that AI has marked a finding here on the image, and it gives a regional score, and 81 is a high score.
Bayan mun gama duba binciken, muna sanya shi a fasahar AI. Nan da nan za ku ga fasahar ta yi alama a kan hoton, kuma yana ba da maki 81 wanda shi ne mafi girma. Sannan sai mu cire abin gwajin, sai mu yi nazari don a nan ne za mu iya gani da kyau a zahiri.
And then we take off the CAD mark and we analyze this here, and we can see, well, actually here it's a subtle spiculated mass that is partly covered by dense tissue.
Muna ƙara dawo da matan bayan mun yi binciken mun tantance cewa akwai kimanin ƙwayar cutar milimita 5.
And this woman was recalled, and after we did an assessment, we found a 5 millimeter invasive cancer.
Ina tsammanin muna iya gano wannan ƙwayar cutar ne saboda mun yi amfani da basirar AI don binciken.
But I think this
Sakamakon gwajin kansar mama da ake samu wajen yin amfani da ƙirƙirarriyar basirar AI ya yi daidai da irin binciken da ake yi a baya wajen yin bincike sau biyu. Kuma hakan yakan rage wa likitoci yawan aikinsu da kusan kashi 44 cikin ɗari. Lang ta ce irin wannan fasahar tana da muhimmanci wajen rage sa'o'in da ake ɓatawa wajen yin binciken, musamman a wurin ma'aikatan kiwon lafiya.
I think it is exciting because we are lacking physicians all over, and especially breast radiologists we are lacking, and now we have a valuable tool to reduce the workload.
Ina tsammanin abin farin ciki ne saboda muna da ƙarancin likitoci a ko'ina, musamman ma masu aikin hoton X-ray. Kuma yanzu muna da kayan aiki masu muhimmanci don rage yawan aiki. Ba burina ba ne, kuma ban sani ba ko za mu iya tsayawa a nan.
And even as it was not my goal, and I didn't know if we would end there, but as it turns out, it has been even an improvement to the quality to put in AI.
Amma kamar yadda kuka gani, mun samu ci gaba a kan bincike saboda ingancin fasahar AI. Masu binciken a Sweden sun ce mataki na gaba shine bincikar irin nau'in ciwon daji da aka gano tare da fasahar da kuma wanda aka gano ba da fasahar ba. Yanzu dai akwai mata 100,000 wajen gwajin binciken.
Masu kallon mu, iya rahotannin da muka tanadar muku kenan a cikin shirin na wannan makon. Sai a tara da mu zuwa makon gobe da izinin Allah. Domin samun ƙarin bayani a game da lafiyarku da manyan ci gaba a fannin kiwon lafiya kuma, sai a ci gaba da kasancewa da Muryar Amurka a adireshinmu na yanar gizo www.voahausa.com. Sannan za a iya bibiya ta ta adireshina na Instagram @aisha_mu'azu_23. Kada a manta, ku kula da lafiyarku sannan ku kasance cikin ƙoshin lafiya.